Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bayan haka, ya yan uwa masu kallo na da saurare na, assalamu alaikum. Wato bayan godiya ga Allah da salati da sallamawa ga fiyayyen talikai, ina so in sake amfani da wannan dama na sake mika godiyarmu ga jama'a, musamman waɗanda suka ba mu wannan damar ta mu wakilce su a wannan majalisa ta Najeriya don tattauna maslaha da daidaito na abin da zai amfane su. Gaskiya ne, na sani kuma na kulle a cikin zuciyata dalilan da ya sa mutane suka ba mu goyon bayan da suka ba mu har muka samu wannan nasara. A zatansu a kanmu shine za mu tsaya mu kare martaba na inda muka fito. Zaton da suke mana shine mun san mu suwaye, mun san kuma suwa muke wakilta ko za mu wakilta, kuma mun fahimci yadda al'amuran yake. To da wannan ne nake so na daɗa jan hankalin mutanenmu da ni kaina akan abubuwan da suke faruwa na tsarin zamantakewar mu a wannan ƙasa Najeriya. Abubuwa suna ta faruwa tun daga lokacin da aka rantsar da mu zuwa yanzu. Na sani jama'a za su iya tunawa wani abu mafi girma da mahimmanci wanda ya kasance barazana a wajen zamantakewar mu mutane, musamman waɗanda suke sauraro na wanda nake wakilta, shine abin da ya faru ga maƙociyarmu Nijar, yanda wani abu marar daɗi ya faru na juya gwamnati wanda sojoji suka zo suka karɓa. Abu ne da farko da zan ce ba mu goyi baya ba, ba kuma ma goyon bayan ta kowane yanayi a ce an karɓi mulki da ƙarfin bindiga, amma an riga an karɓa. Abin ya zo mana da barazana. Dukkanin sojan da ya je ya karɓi mulki ya san abin da ya tunkara. In ya samu nasara ya zama shugaba, za a ɗora masa kambi, zai ci gaba da jagorar ƙasarsa. In ya kasa samun nasara, nan ma ya san akasin hakan ce za ta biyo baya. Allah cikin ikonsa ya sa an juya mulki a Nijar. Ba mu goyi baya ba, kowa ya san matsayinmu, ba mu goyon bayan kowane irin shugabanci. Ya kamata ya fito a ce mutane ne suka haifar da wannan shugabancin. To abu marar daɗi na biyu da ya biyo baya shine matsayar da Najeriya a matsayinta na jagora a ƙasashe na wannan yammacin Afirka wajen su 15 da ta ɗauka ko kuma ta ɗauka tare da 'yan uwanta, shine na za su fitar da su shugabannin Nijar da ƙarfin tsiya su dawo da waccan gwamnatin. Wannan ta ɗamara ɗamara akan haka, amma Allah cikin ikonsa ya sa ba za ta iya yin wannan abu ba sai da yardar mu mu 'yan majalisar dattijai. Kowa ya san muryar mu, mun tsaya mun nuna rashin yardar mu, mun nuna rashin amincewar mu, kuma mun faɗa a duk inda ya kamata mu faɗa. Mun san rashin alkhairi na yaƙi a duk inda yake. Mu mutane ne waɗanda muke da tarbiyyar mu, kuma tarbiyyar da muka samu a cikin ƙunshin wannan tarbiyya an nuna mana illar yaƙi. Dukkanin inda al'umma guda biyu ta haɗu, to abin da zai biyo baya ba shi da kyau. Mun auna mun ga tsakaninmu da Nijar ɗin muna da alaƙoƙi da dama, kuma abin da za mu iya wa mutane shine mu tsaya mu ce ba mu goyi baya ba. Na sani wannan bai yi wa wasu musamman da suke cikin gwamnati daɗi ba, amma dai alhamdulillah Allah ya yi amfani da mu mun hana wannan abin, kuma mun ja hankalin ita gwamnatin Nijar ta yi ƙoƙari a samo a dawo da dimokuraɗiyya domin ci gaban al'umma gaba ɗaya. Matsayin da Najeriya ta ɗauka bai yi wa Nijar daɗi ba, na ƙoƙari da amfani da ƙarfin soja wadda Nijar da mutanen Nijar suke kallon alaƙoƙinmu da mu da su. A ce Najeriya ce za ta yi musu haka, abu ne marar daɗi. To na sani mutane za su yi ta magana cewa wai me yasa muke wannan maganar ta Nijar, me yasa muke wannan maganar ta Nijar? Wanda duk yayi wannan tambayar shi ma sai mu yi masa, to me yasa ne ba za mu yi maganar Nijar ɗin nan ba? Akwai dalilai ƙwarara guda biyu zuwa uku. Wato ita Nijar da Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ba za ka iya raba ta ba da mu ba. Ta yi iyaka da jihohi guda bakwai na arewacin Najeriya manya-manya, tun daga Maiduguri, Aka zo Yobe, aka zo Jigawa, ta zo Katsina, ta zo Zamfara, ta zo Sokoto, ta je Kebbi. Tsakanin Kano da cikin Nijar ɗin nan bai yi kilomita 200 ba ta ko ina ka bi. Kuma babbar kasuwarsu ita ce Kano. Sama da mutum miliyan 30 ne a Nijar ɗin nan sun dogara, kashi biyu cikin kashi ukunsu a Kano suke sayan kayayyakinsu. Mun haɗu da su ta al'amura da dama tun kafin jihadin Shehu Usmanu da aka yi shekarar 200 da wani abu da suka fice. Masarautun a haɗe suke. In ka ɗauki Daura har zuwa Kance su Mata Mai da kewayen nan gaba ɗaya a ƙarƙashin Daura suke, tare suke. In ka dawo wajen Jibiya ta Maraɗi, Sarkin Katsina Maraɗi ma ake cewa. Haka idan ka tafi wajen Borno ko ka tafi wajen Yobe, duk an haɗu an dunƙule an zama ɗaya. Aka zo Allah ya kawo Shehu Usmanu, shi ma wanda mutumin Nijar ɗin ne. Aka yi jihadi, aka tabbatar da daula. Daular nan ta zauna shekara 100 cir, ta haɗa arewacin Najeriya kaf da wani yanki na Nijar, wadda ta sake dunƙule mu guri guda. Wannan ya sake sawa mu'amala ta ƙara ɗauruwa a tsakaninmu ta auratayya, mu'amala ta shugabanci, mu'amala ta rayuwar yau da gobe, mu'amala ta kasuwanci. Haka sanda Bature ya zo ya rarraba mu, ya fito da rabawar a zahiri kimanin shekara 120 da suka fice, 1903, aka tabbatar da wannan Ingilishi, can kuma ta tafi Faransa. Nan ma tun daga wannan lokacin zuwa yanzu mun ci gaba da mu'amaloli iyaka iyawarmu. Ba za ka iya ganewa wannan alaƙa, ka girmama alaƙar Najeriya da Nijar ba, sai ka kalli abin da ya faru ga arewacin Najeriya lokacin yaƙin basasan Najeriya. Najeriya tana neman gudunmawa ta ko'ina a duniya. Tsayawar da Nijar ta yi wa Najeriya ya taimakawa Najeriya ta arewaci ta arewa matuƙa ƙwarai da gaske wajen goyon bayan mu, shigo da makamai, har ma suka fito suka kama mana a yaƙin da aka yi. Wannan abu ne da ba za a manta da shi a tarihi ba. Duk da uwar gijiyarsu a wannan lokacin, Faransa kenan, ita ce kanwa uwar gami a wajen yin yaƙin, amma ta tsaya tsayin daka ta ƙi yadda a yi yaƙi tare da ita. Domin wa za ka yaƙa da mutumin Nijar da mutumin Najeriya? Haka abubuwa suka ringa tahowa, muna kallon alaƙoƙi yadda suka ringa faruwa lokacin shugaban ƙasa Janar Sani Abacha ko lokacin Babangida. Nijar sai da ta kai ta kawo albashi ma a wuyan mu take yake, albashinta a wuyan mu yake, a wuyan Najeriya yake. Harkokinta na jakadanci da al'amura daban-daban, Najeriya ce take ɗaukar nauyin Nijar. Aka taho har aka shigo ga dimokuraɗiyyar nan. To yanzu wannan ƙaddara ta juyin mulki ta zo ta faru. Mu a ganinmu Najeriya, ko da Faransa tana goyon bayan abin da ya faru ko ba ta goyon baya, ko kuma ECOWAS tana goyon baya ko ba ta goyon baya, abin da ya kamata mutanen Najeriya su gane shine ita ECOWAS nan fa Najeriya ita ce ECOWAS. Kashi 75 na hidimar ECOWAS Najeriya ce take yi. Ofis ɗin ma a nan yake Abuja na ECOWAS ɗin. Majalisar su a nan take a Abuja ake haɗuwa a tattauna. Mu ne muke ba da gudunmuwar kuɗi duk abin da za a yi. To a wannan gabar Najeriya ya kamata ta fice gaba ta kare dimokuraɗiyya. Amma duk duniya, ga ɗalibai na ilimin siyasar duniya da alaƙar ƙasa da ƙasa, akwai abin da ake ce ma national interest. Menene interest ɗin, me buƙatar ita ƙasar ku? Shine abin da za ku fara gani. Me abin da in an yi ƙasar ku za ta ji daɗi? Ko da ku duk duniya ba ta son wannan abin, gashi yanzu ya fito a fili. Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki abin da ke faruwa a Falasɗinu na zalunci da ake musu. Kotun Duniya ta yanke hukunci. Amerika ta yi magana gurare da yawa, majalisu irin namu nan duk mun yi Allah wadai da abin da ke faruwa. Amma Isra'ila, saboda wannan national interest ɗin nata, ta zauna ta ce a'a, ita ga abin da take so, kuma ba yadda aka yi da ita.
National interest ne ya sa America ta taso ta je ta Libya, ta kashe shugaban ƙasar Libya da su da Ingila. Suka juya gwamnatin da ƙarfin tsiya. Wannan national interest ne ya sa suka je suka lalata dimokuraɗiyya a Egypt. Wannan national interest ɗin ne ya sa suka je su Iraki, Bagadaza. National interest ne nasu ya sa suka je su Afghanistan. Kuma national interest ɗinsu su France ɗin da sauran abokanta ya sa ta bar shugaban ƙasar Kamaru yau shekararsa kusan 40 yana kan kujera yana yin abin da ya ga dama. Zaɓe ana yin sa yadda ya ga dama. Kamar yadda national interest ne ya sa mulkin soja yake a Chadi kuma suna goyon bayan Chadin. Wa'annan dalilai ne ya sa muka ga cewa to don me za a zo a tsindima mutanen Najeriya, musamman wa'annan jihohi namu, cikin yaƙi? National interest shine sai mu gama wannan amfanin Nijar take mana. Akwai abubuwa guda biyar wanda duk duniya ta yi itifaki cewa muna amfana da junanmu mu da Nijar. Kuma idan an zo national interest, kar ka ce ita wannan ƙasa wai ta fi mora akan yadda kake mora. Kai ɗan little abin da zaka samu zaka mai da hankalinka a kansa. Shi yasa ka ga yanzu kamar Ethiopia ko kuma Egypt, yawan kuɗin da ƙasashen duniya suke ɓatar musu ai ba wai wani abu ba ne, amma dai su kare martaba da muradun wannan ƙasar. Mu ma abin da ya kamace mu kenan, ba wai mu yi biyayya ga wata ƙasa wacce alaƙar mu da ita kowa ya san akwai damuwa. In ka ɗauki alaƙar Najeriya da Faransa, abokanan rigimar mu Cameroon, suwa suke ɗaure musu gindi? Dukkanin rainon Faransa nan kuka suke akan Faransa. Amma mu abin da mutanenmu ba su gane ba, yau kusan watanni nawa Najeriya neman haɗa hudda take yi da ƙasar da waɗanda ta rena ma suna kukan ya kamata a ce sun dawo daga rakiyar wannan ƙasar. Akwai abubuwa guda biyar wanda mutane ya kamata a ce sun kalla, musamman mutanen da suke sauraro na. Shi yasa nake wannan maganar da Hausa. Zaka ce na zo ina yi a gidajen kafofin yaɗa labarai, me yasa? Eh, ai na yi a gurin da ya kamata mu yi majalisa. Mun aika wa shugaban ƙasa kokenmu da matsayin mutanenmu, kuma mun yi magana a fili kowa ya fahimta. To abin da ya rage mana, mu ɗauki maganar mu kai ta wajen mutane 'yan ƙasa, public opinion ya yi tasiri wajen canza policy ɗin gwamnati akan wannan abin da ke faruwa. Ina so jama'a su sani, su kalli ɗimbin harkar kasuwanci da ake yi na saye da sayarwa da tattalin arziki tsakanin Najeriya nan da Nijar. Yawan waɗanda suke shigowa Kano su zo su sai kaya ko a Dawanau ko a Sabon Gari ko a Singa ko a Kantin Kwari su koma ƙasashensu, ko a Maiduguri. Wannan ba ma na zancen garuruwan boda ko jihohin da suke boda. Kano wacce take kasuwa ce, aƙalla sama da mota 50, manyan motoci 50, articulated trucks, suna tashi daga Kano su shiga Nijar. A wajen suwa ake sayan kayan nan? Alaƙan nan idan ta lalace, suwa za a cuta? Suwaye za su cutu? Suwaye suka rasa abin yi? Mu da mutane suka zaɓo mu suka turo mu nan, turo mu suka yi mu zo mu kare musu irin wannan abin. Ka je inda ake lodin Nijar ɗin nan. Bayan haka, yawan kasuwancin da 'yan Nijar ɗin suka zo suka zuba jari a nan Najeriya ɗin, gidajen da suke da shi, ko kuma mu abin da muka je garuruwansu muka yi, da damammaki da muke samu. Misali, rayuwarsu tana da tasiri ba da rayuwarmu. Lokacin da muka ce mun rufe bodar mu, an daina shigowa da motoci ta wannan bodar, abin da ya sakamakon wannan rufewar, sai bindiga ta ringa shigowa da ta'addanci. Daga nan da aka rufe zuwa yau, yawan mutanen da muka rasa da garuruwan da suke cikin bala'i. Abu na uku, wato lalata alaƙar, ya zama an lalata ta, zai janyo Nasarori da ake samu a yi gine-gine hanyoyi kamar Najeriya da take yi ta ɗan shigar da su garuruwan nan, ko ma har makarantu da irin kamar gwamnatin jihar Kano ta je ta yi a Damagaran, da exchange program da ake yi da abubuwa da suke ta tafiya fa duk za a daina su. Babban matsala wadda kowa zai iya fahimtar ta, ga ta nan garau kowa ya kalle ta, shine matsala ta tsaro. Muna buƙatar junanmu da mu da su don mu tsare kanmu. Eh, gaskiya ne, Allah ya kaddara mun fi su ƙarfin arziki. Tunda mun fi su ƙarfin arziki, to matsalar tsaro mu ne muka fi son a zauna lafiya. A cikin yarjejeniya da aka yi, ɗaya daga cikin gwamnonin nan da muka yi zama na asiri ya faɗa a cikin majalisa cewa ai akwai yarjejeniya da su suka yi, gwamnonin guda bakwai da gwamnatin tarayyar Najeriya da Nijar, cewa 'yan ta'addan nan za mu iya bin su har kilomita 50 cikin Nijar. Sojojinmu za su bi su, su ma za su iya biyowa idan sun gudu. To yanzu halin da muke neman mu shiga, 'yan ta'addan nan idan aka ce an yanke wannan mu'amalar, me kake kallon zai zo shi ya faru? A yanzu fa kana da mutanen da Nijar ɗin suke tafiya su je su kwana. Kuma muna da zaton cewa mafiya rinjayen makaman nan suna da suke a arewacin Najeriya, ta nan suke shigowa. Wai fa muna da alaƙa da gwamnatin ma kenan, ana zama a tattauna. Kenan zaka ga wanda ya zo Najeriya ya yi ta'addanci, ya yi laifi, ya yi meye, ya yi meye, amma ba yadda zaka iya da shi saboda babu alaƙa. Kai da kake da arziki, kai ya kamata ka fi neman tsaro da zaman lafiya sama da kowa. An ce ranar gudu matsiyaci sarki bai ajiye ba, ba kuma shi da nauyin kowa. Da haka ya kamata mutanen Najeriya, wannan abin da ke faruwa har Nijar take cewa ta fice daga ECOWAS ɗin nan, ya kamata mu sake bibiyan alaƙoƙin nan namu, mu kalli national interest, me ribar mu ne a cikin wannan abin. To akwai alaƙa ta siyasa da diplomasiya wadda idan muna son yin wani abu za mu zo mu kulla da Nijar ɗin nan. Da sanda muke so a zo a zaɓi wani deputy president na Pan African Union a South Africa, Najeriya mun kulla, mun kulla ya za mu yi aje a zaɓe shi, amma abin ƙuri'ar in an jefa muka ga ta gagara. Mu a House of Rep, ina House lokacin, kawai muka ce to tun daga 'yan uwanmu na Nijar mu tafi mana. Sai kawai aka yanke cewa in je mu yi magana tare da su. Ina zuwa muna magana tare da su, muka yi sallar azahar tare, muka yi la'asar ƙasar muke yi, muka fara maganganu da Hausa, sai ga ƙuri'a guda biyar. Saboda gabaki ɗayansu ya suke ganin 'yan uwansu ne mu, duk da shi wanda za a zaɓa ɗin ɗan kudu ne. Diplomasiyan nan da harkokin siyasar da ke tsakaninmu zai na taimaka mana wajen zaman lafiya da tafiyar kasuwancin nan. Free trade movement ɗin nan duk a cikin diplomasiya yake. Za su shigo su yi aiki, za mu shiga mu yi aiki. Yanzu masu gyaran motoci guda nawa ne suke tafiya Nijar su je su yi gyaran mota a biya su? Masu tile, masu POP, su mutum nawa ne? Duk gidajenmu ga su nan ai 'yan Nijar ɗin da suke ayyuka. Duk saboda diplomasiya ne. Amma ka so ka ce wai mun ɗau level ɗin ko mun kawo matsayar da saboda kawai France ba ta so ko ECOWAS, to su waye ECOWAS ɗin? Har ma wai an yanke mu'amala. Yanke mu'amalan nan, abin da ya sa na yi wannan maganar fa shine in za ka je Nijar sai da passport fa, sai ka nemi bizar Nijar, sai Nijar ta nemi bizar ka. Kuma duk wata alaƙa da take tsakaninmu da su an yanke ta. Duk wani ɗan Nijar da yake zaune a Nijar, a Najeriya fa, yana buƙatar sai fa ya tafi ya koma gida fa ya je ya samo izinin zama a Najeriya ɗin tukunna. Haka mu ma wanda yake can ya je yi. Wannan mutanen gashi in mun fito da mu da su duk ba a ganewa, duk ba ga sunan a gidanmu ba, ba za ka bambance su da su da 'ya'yanmu ba. Mutum nawa ne matayensu 'yan Nijar ɗin? To ni abin da nake roƙon mutanen mu yasa na yi wannan magana shine in ji hankalin mutanen mu. Wannan abu da ke ta neman faruwa wata kitimurmura ce ake ta haɗa mana. Na farko, a sake ƙulla sabuwar alaƙa tsakanin Najeriya da France wanda ba wani alkhairi ne da ita ba. Wa'anda ma suka bi ta me suka yi? Na biyu, wannan dalili ya sa har an ce wai Nijar sun fita daga cikin ECOWAS. Wannan fita da suka yi daga cikin ECOWAS tana da Illa a wajensu matuƙa ƙwarai da gaske, amma kuskure guda biyu baya maganin ɗaya. Mu national interest mu, yaya Najeriya ta zauna lafiya? National interest, abin da ya fi mahimmanci a wajenmu shine wannan tashin hankali da ke faruwa a daina shi. Kuma wannan abin da muke magana, idan mutane suna kallon a Najeriya, ai mu wayannan jihohi guda bakwai, idan na Bauchi ya zuba mana ido, ko na Taraba, ko na Adamawa sun zuba mana ido, ko wanda yake Lagos, to fa Boko Haram a guri guda aka fara ta, sai da ta zo ta addabi ƙasar nan, da kuɗin ƙasar nan aka ringa maganinta. Masu fasa bututun mai a kudancin kudu daga guri guda suka fara fa, sai da ya taɓa tattalin arzikin ƙasar nan. Wayannan bandit a Zamfara suka fara, yanzu gashi ko ina abu ya kai inda ya kai, Abuja ma neman gagarar zama take yi. Don haka mu mun yi abin da za mu iya yi, mun sanar, Allah kuma shaida ne. Mun tashi mun faɗa, mun gaya wa duniya matsayinmu, duniya ta ji ba ma goyon bayan yaƙi da Nijar, muna goyon bayan maslaha da daidaito tsakaninmu da Nijar. Kuma mutane a ɗaiɗaikunsu sun yi abin da za su iya yi. To ina ganin mun fi mai da hankali da national interest ɗinmu. Me national interest ɗinmu? Me muradin Najeriya? Shin Najeriya in waɗannan abubuwa sun zo sun lalace, wanda riba za ta samu ne? Ni da nake wannan magana, da kai da kake jina, da shi da yake jina, fa ya kamata mu koma gida mu yi karatun ta nutsu, mu san danjar da take tunkaro mu. Wannan zaman ƙasar da muke na Najeriya, zaman ɗan marina. Na sana masu sauraro na akwai abokanan gwamnati wanda mu tun da mun yi namu, su ma fa ya kamata a ce su yi nasu. Kuma ina so na yi amfani a ƙarshen magana ta ga gwamnonin arewacin Najeriya, musamman su bakwai ko takwas ɗin har Kano. Ya kamata su sani mutanen su fa su ne a cikin wannan masifar. Ya kamata su sani cewa ita fa gwamnati ba wai kawai a ce an yi maka hanya ko an kunna ma wuta shine kawai gwamnati ba. Gwamnati shine a kalli meye interest ɗin mutane a zo a yi musu. Constituency ɗina inda na fito kenan, jihar Kano. Wannan abin ku ya fi shafa. Ba ku da abin da kuka riƙe, kowa ya sani a Kano abu biyu shine kuka yi shura a kansa. Duk Kano ɗaukakar da ta samu, da abu biyu ta samu ɗaukaka. Ta samu ɗaukaka ne saboda tsayayyarta akan Allah da Annabi. Mataki na biyu, ta samu ɗaukaka ne jihar Kano akan kasuwancinta. Wannan kam tun ana Trans-Saharan trade, tun kafin jihadi, Kano da wannan ta yi shura. To wannan abin ya taɓa wannan abin biyu: maganar Allah da Annabi, akwai maganar 'yan uwantaka, akwai maganar maƙwabtaka, akwai maganar zaman tare. Abin nan ɗin nan, ina suke da suna, Nijar ɗin nan gaba ɗayanta fa alƙibla ku ɗaya da ita, komai naku ɗaya. Duk aƙidar da kake yi a nan za ka je ka samu a can Nijar kuke yi. Hatta abin da muka yi itifaki kaf a kansa shine daular mu ta Usmaniya. To shi Shehu Usmanin daga can yake. Saboda haka wannan abin zai taɓa muku wannan ɓangaren. Ku fito ku sanar da mutane da suke cikin gwamnati da wanda ba sa cikin gwamnati wayannan abubuwa da suke faruwa. Mu dawo a fassara mana national interest, shin me ribar mu ne, ko mu ba 'yan Najeriya ba ne wayannan yankin? Ɓangare na biyu shine ɓangaren kasuwancin ku. Ana kukan an rasa aikin yi, ana kukan talauci, kuna kukan rashin kasuwa. To kasuwoyin nan naku fa ya kamata ku sani cewa da sama da mutum miliyan 10 zuwa 15 da suka dogara da ku ana neman yanke su. Me za mu yi muku nemo 'yan siyasa? In dai ba irin wannan abin ya taso a yi muku maganinsa ba, ah, kuna neman kuɗi a gurinmu ne? Ko zaɓar mu aka yi kawai daga na sama har na ƙasa kawai saboda mu zo mu ji daɗi, ba don mu tsaya akan irin wayannan abubuwan mu yi muku maganin su ba? Wanda yake zaune a Singa, ko yake zaune a Kantin Kwari, ko yake cikin kasuwar Sabon Gari ko Dawanau, ko kasuwoyinmu ga baki ɗaya, manyan kasuwanmu, in ka ɗauki ta Ɗanbatta, ko ka ɗauki ta Mai Gatari, ko ka ɗauki ta Darki, ko ka ɗauki Wudil, Duk manyan kasuwannin da suke yankin nan, wanda yake fama da kansa ya je kasuwa ya dawo shine zai tsaya ya yi wannan rigimar, ko mu ne 'yan siyasa? Mu ne constitutionally da waɗanda nauyin nan ya ɗaura a kansu, shine da mu da ɓangaren zartaswa. Mun yi namu, kun ji mu, Allah shaida ne, mun gabatar da abin da ke damunku da abin da muka hango muku. Waɗanda suke cikin gwamnati suka yi shiru, su sani cewa wannan abin mutanensu yake cuta. Abin nan ya yi mana yawa, bala'in ya yi mana yawa. Anya ba maƙiyanmu suna ƙulla waɗannan abubuwa ba ne don dawo da mu baya? Anya kuna zaton iyayenmu na baya, su irin su Malam Aminu Kano, irin su Sardauna, irin su Tafawa Balewa da dukkanin waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen tabbatar da mu a matsayin mutane da mabiyansu, ga su nan wanda ya rage irin su Janar Ibrahim Badamasi Babangida shugaban ƙasa da sauran duk ire-irensa, ga su nan waɗanda suke riƙe da harkokin arewan yanzu wanda suka a cikin mulkin soja. Kuna zaton zama suka yi suka zuba ido, ba ƙoƙari suka yi na wajen kare martabar mu da mutuncin nan namu ba? Har zuwa yanzu Allah ya tsawaitawa wasu kwana wanda zaka iya zuwa ka je ka yi magana da su, su gaya maka alaƙoƙi ko kuma yanda wannan al'umma ta ba wai shiru muka yi ba, ba wai shiru suka yi har aka kawo wannan matsayin da muke kai ba. Allah ya ƙara wa wani babanmu mai martaba Sarkin Ringim lafiya, yana gaya mana ran da suka yi a majalisa aka yi magana ko kuma aka dawo za a yi maganar self government, wato suka ƙiyarda da maganar wadda su Malami Kano su Sardauna suka yaƙa a Ingila, aka dawo kan miƙa mulki, irin wulaƙanci da ƙasƙancin da suka haɗu da shi daga Lagos har zuwa Kano, duk gidan mai idan sun tsaya. Yana nan a raye. Ya zama wajibi mu fito mu yi wa mutane abin da ya dace. Wannan abin da 'yan siyasa suke yi kawai sai dai mu zo mu yi abin da kawai za a tafi ana tafi, amma mun ki mai da hankalinmu ga wannan, to fitina ce wacce za ta zo gaba ɗaya ta zo ta shafe mu, wanda kawai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai ina kallon mutane su yi shiru a ce wai har mun kama kawowa wata matsaya da wai Nijar ta fita daga ECOWAS, sai da biza zaka je Maraɗi, sai da biza mutumin Maraɗi zai zo shi Katsina. Ga mai laifi a can ba za a iya zuwa a je a kamo shi a kawo shi Najeriya ba, ko mu ba za mu iya zuwa mu kawo shi ba. Na farko dai mutanen Nijar za su cutu cutuwa ta ƙarshe. Shugabannin ya kamata su san haka. Mu ma kuma za mu cutu cutuwa ta ƙarshe. Kuma mu a matsayinmu na manya bai kamata mu bari ƙanana su shiga cikin wannan yanayi ba. Allah shaida ne mun faɗa. Allah kada ka kama mu da shirin wasu a cikinmu. Allah, shirin wasu a cikinmu, Allah kada ka kama mu da wannan laifin, mun faɗa. Allah muna sake roƙon ka tsai da mu akan digadiganmu wajen kare martaba da ƙimar al'ummarmu da suka zaɓo mu. Allah kada ka sa mu zama 'yan abiyar rima a sha kiɗa. Mu zama 'yan nanaye kawai, duk abin da wasu mutane suke so shikenan, saboda za a ba mu kuɗi, za a ce mu abokan gwamnati ne, za a ce mu ne kaza, za a ce mu ne kaza, a ce da mu aka yi. Allah kada ka sa mu a cikin wannan. Amma dai ina tabbatarwa da jama'ar mu cewa su sa ido. Najeriya da ni da nake muku wannan magana ba shi da wani alkhairi a addinance, ba shi da alkhairi a siyasance, ba shi da alkhairi a tsarin zamantakewa, ba shi da alkhairi a diplomasiyance. A ce wannan abin da ake shirin yi tsakanin wai Faransa da su da Niger da mu da sauran ƙasashen ECOWAS, a ce wai ya ci gaba. Me defining din me national interest ɗinmu ne? In an ce sojojin nan sun yi kuskure, to bai kamata mu ma mu yi kuskure akan kuskure ba. Allah ya inganta wannan rayuwa tamu, ya daidaita zukatanmu, ya ba mu zaman lafiya da lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Abin da muka kasa Allah ya iyar mana. Mutane kuma su taya mu da addu'a wajen Allah ya ba mu ƙwarin gwiwar faɗa ko da ba za a ji ba. A ƙarshe nake cewa dama matakai ne guda uku ma na malamin mu yake gaya mana. Yace laysa bi ma'rifatil haqqi huwa mushkilun walakin qawluha wa fi'luha. Yace kullum ba wai sanin gaskiya shine mushkila, shine mai wahala ba, kowa ya san gaskiya. Amma abin da ke da wahala Ƙauluha wa fi'iluha, faɗar gaskiyar, wa fi'iluha, a aikata ta. Allah ka ba mu damar faɗar gaskiyar da kuma aikata ta. Komai rintsi, na gode. Naku Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, mai wakiltar ƙananan hukumomin kudancin jihar Kano guda 16 a majalisa ta 10 ta dattawan Najeriya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ibo sun shirya tsarinsu.
Shin 'yan arewa ne ajandar mu?
Sannan cikin ta da kudu maso yamma, Yoruba na ga suna da ajandar su.
Shin 'yan arewa ne ajandar mu?
Sai 'yan arewa uwa ba da dama masu ne na kasa fahimtar ajandar su.